الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي لولاه ما جرى قلم ولا تكلم لسان، الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة، والحمد لله عند كل نعمة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Tare da Tambayoyinku, shiri wanda Markazu Riyadul Janna ta ware shi domin amsa tambayoyi kan azumi da kuma tambayoyi da suke da alaƙa da addinin Musulunci. Ubangiji subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya buɗe mana ƙofofin rahamansa, ya amshi ibadunmu, ya yarda da mu duniya da lahira, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, waɗanda ba na alkhairi ba ya musanya mana da mafi alkhairi, ya ba marasa lafiyan cikinmu lafiya, ya sanya gidan Aljannatul Firdaus ta zamo ita ce makomanmu baki ɗaya. Allahumma amin. Mai wannan tambayan tana yin tambaya ne akan sunanu arrawatib, salloli guda 12 waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi su a cikin yininsa da darensa, ya yi sallah raka'a 12, to za a gina masa gida aljanna. To tana tambaya ne akan lokuta na yin wannan sallan, da kuma shin so ɗaya ne mutum in yi wannan sallan zai samu wannan lada, ko abin da ake nema mutum ya lizimci. To farko sunan rawatib, akwai hadisi wanda Imamu Tirmidhi ya fitar da shi, kuma al'allama Nasiruddin al-Albani ya sahaha shi a cikin Sahihul Jami'. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man salla fi yawmin wa laylatin 12 raka'a. Annabi ya ce duk wanda ya yi sallah a cikin yini da dare, ya yi sallah raka'a 12, bunya lahu baitun fil janna, za a gina masa gida a aljanna. Annabi ya ce arba'an qabla adh-dhuhri, raka'a huɗu kafin sallan azahar, wa raka'ataini ba'daha, da raka'a biyu bayan azahar, wa raka'ataini ba'da al-maghrib, da raka'a biyu bayan maghriba, wa raka'ataini ba'da al-isha, da raka'a biyu bayan isha, wa raka'ataini qabla salati al-fajr, da raka'a biyu kafin sallan asuba. Waɗannan su ne waɗannan raka'o'in guda 12. Kafin sallan azahar mutum ya raka'a huɗu, biyu biyu da sallama. Bayan azahar mutum ya raka'a biyu, in muka haɗa zai ba mu shida. Sa'annan bayan magriba mutum ya raka'a biyu, in muka haɗa zai ba mu takwas. Sa'annan bayan isha'i mutum ya biyu, in muka haɗa zai ba mu 10. Sa'annan kafin asuba mutum ya biyu, in muka haɗa zai ba mu 12 daidai. Na farko idan muka lura za mu ga kafin la'asar da bayan la'asar babu sallah cikin sunan rawatib. Za mu ga kafin azahar mutum zai yi raka'a huɗu, biyu biyu da sallama. Bayan magariba, kafin azahar mutum zai raka'a huɗu, biyu biyu da sallama, sai bayan azahar mutum ya biyu, daga nan sai bayan magariba biyu, sai bayan isha biyu, sai kafin asuba biyu. Sa'annan za mu ga cewa sakamako shine za a gina wa mutum gida aljanna. Ko shakka babu wannan ba ƙaramin falala ba ne da lada, a ce yau ga wani abu da mutum zai yi za a gina masa gida, ba wai a ƙauyensu ba, ba a cikin garinsu ba, ba a nan duniya ba gaba ɗaya, a inda za a gina mai wannan gidan a aljanna ne. Wannan ba ƙaramin falala ba ne, ba ƙaramin daraja ba ne. Allah ka ba mu ikon tsayuwa da wannan bauta da kuma samun wannan gida aljanna. To sai lokutan yi, Mun ji cewa lokutan yi kafin sallah ne da bayan sallah, kaman azahar kafin azahar da kuma bayan azahar. Sai magariba bayan magariba, sai isha bayan isha, sai asuba kafin asuba. To Ibn Qudama yana da wani bayani da yake cewa, Allah ya masa rahma, ya ce duk wata sallah ta nafila da aka ce za a yi ta kafin sallah, to lokacinta yana farawa ne daga shigan lokacin wannan sallan zuwa a yi sallah. Mu gano nan da kyau. Ma'ana Ibn Qudama ya ce kullu sunnatin qabla salati fa waqtuha min dukhuli waqtiha ila fi'li salah. Duk wata sunna nafila da za a ce za a yi ta ne kafin sallah, to lokacinta daga shigan lokacin sallan ne zuwa yin sallah. Da haka ashe kenan yanzu misali sallan azahar da aka ce kafin azahar mutum zai raka'a huɗu biyu biyu da sallama, sannan kafin asuba mutum zai raka'a biyu shi ma. To wannan bi ma'ana daga lokacin da sallan azahar ta shiga zuwa a yi azahar ɗin, sai mutum ya kawo waɗannan raka'a huɗu ɗin biyu biyu da sallama. Mu riƙe wannan da kyau, domin wasu za su iya yi ƙarfe 12, wasu ƙarfe 11 la a sai lokacin azahar ɗin ya shiga zuwa kafin mutum ya yi, sai ya kawo waɗannan raka'a huɗun biyu biyu da sallama. Ya ce wa kullu sunnatin ba'daha, duk wata sallah ta nafila da za a ce za a yi ta bayan sallah, ya ce fa waqtuha min fi'li salati ila khuruj waqtiha, lokacin ta yana kasancewa ne daga yin sallan zuwa fitan lokacin ta. Ma'ana yanzu misali na bayan azahar, daga yin azahar ɗin zuwa lokacin da sallan azahar lokacin ta zai fita, hakan nan na bayan magariba, hakan nan na bayan isha. Da haka mu riƙe wannan bayani na Ibn Qudama, ya ce duk wata nafila da aka ce za a yi ta kafin sallah, to lokacin ta yana farawa ne daga shigan lokacin sallan zuwa yin sallah. Idan aka ce bayan sallah kuma sai kasance daga yin sallan zuwa fitan lokacinta. Wannan maganan tana cikin Al-Mughni. Allah nake roƙo ya datar da mu, ya taimake mu. Sai tambaya na ƙarshe ƙarƙashin wannan, so ɗaya ake so mu yi ko mutum ana nema ya lizimta ne? Amsa shi ne ana neman mutum ya lizimci, ya dawwama yi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya lizimci, sai dai a hali na tafiya ko makamancin haka. Haka abin da ake nema dawwama, ba rana ɗaya kawai mutum zai ba, a'a mutum ya dawwama yana yi ko da yaushe. Kafin azahar mutum ya kawo raka'a huɗu biyu biyu da sallama, bayan azahar mutum ya kawo raka'a biyu, bayan maghrib mutum ya kawo raka'a biyu, bayan isha raka'a biyu, kafin asuba raka'a biyu. Ba wai ana nufin rana ɗaya kawai mutum ya yi ba. So wannan shine ƙarshen wannan tambaya. Abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu lada akai. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.